Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen gidan talabijin na HK Online TV, barkanmu da warhaka, barkanmu da shigowa wannan shiri namu na mu kyautata karatun Alkur'ani, wanda yake zo muku kai tsaye daga wannan tasha tamu. Kamar yadda muka faro wannan shirin a satin da ya gabata, yau ma insha Allahu shirin zai dora kuma zai ci gaba. Kuma muna tare da malamin shiri a Sheikh Imam Samu Adamu Bakori, babban limami na masallacin a Banu Kumasi da kenan GRA. A Sheikh, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, musamman waɗanda suke bibiye da mu a cikin wannan shiri wanda ya fara a satin da ya gabata, a malam ya karanta mana suratul Fatiha, yayin da kuma malam bayan ya ƙare ya mana bayani daki-daki, filla-filla, ya fito mana da hukunce-hukunce da ƙa'idoji da kuma kusakurai da mafi yawancin makaranta sukan yi yayin karanta suratul Fatiha, wanda a kansa ne muka tike. Kamar kullum, insha Allahu shirin zai dora a yau, sana kuma a yau ɗin nan insha Allahu malam zai ci gaba da karatu, yayin da malam ya karanta mana abin da ya sawwaka na Alƙur'ani kuma ya fito mana da hukunce-hukunce da ƙa'idoji a kaso na farko na wannan shiri. Sai kaso na biyu, in Allah ya yarda ya kai mu, za mu buɗe nan ba kira domin kuma masu kallon mu ku shigo cikin wannan shiri ku ba da taku gudunmuwa, in ma ta ku karanta Alƙur'ani malam ya saurare ku ya muku gyara, ko kuma ku tambaya dangane da abin da malam ya faɗa, ko kuma ku ƙara ba da shawara domin inganta wannan shiri. A Sheikh, a wannan karo gashi Allah ya maido mu a cikin wannan darasi namu na mu kyautata karatun Alkur'ani, wanda muka karkare akan suratul Fatiha satin da ya shige. A masu kan za su so su ji ya za su gaba da gabatar da wannan shiri, na su tashi. Ina fatan dai za ku kasance tare da mu kuma za ku shirya ku ɗauko alƙur'aninku domin insha Allah yanzu malam zai fara. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar da yadda mai gabatarwa ya gabatar, yau ma gashi Allah ya sake kawo mu a wannan majalisi mai albarka, inda muke ƙoƙarin fahimtar da 'yan uwa musulmi yadda karatun Alƙur'ani yake, irin yadda ake karanta Alƙur'ani kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi, daidai gwargwadon fahimta da daidai gwargwadon iyawa. A satin da ya gabata mun yi suratul Fatiha. Abinda ya sa muka ɗauki suratul Fatiha saboda muhimmancinta a rayuwa ta ɗan adam musulmi a cikin ibadojin shi wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a kan shi, ba ma kamar sallah, wanda suratul Fatiha tana daga cikin abubuwan da suke rukuni ne na sallah, wanda in ba a karanta su ma babu sallah. To shine dalili wanda kamar yadda muka sani, da ita kaɗai ma ana iya yin sallah ga wanda bai san Alƙur'ani, amma dai ta zama dole ne sai an iya ta sannan a iya yin sallah wadda take ingantattar sallah. To saboda haka, saboda wannan muhimmanci nata ne muka fara da ita. Alhamdulillah, mun tattauna, mun tunani ina ya kamata mu ɗauka cikin Alƙur'ani, tunda Alƙur'anin nan yawa ne da shi, faɗi ne gare. So ina ya kamata mu ɗauka? Sai muka lura da cewa Wannan shiri ana yi ne ga waɗanda suke ƙoƙarin gyaran karatu, ba ga malamai ko kuma waɗanda already sun riga sun iya karatun nan, ɗan abin da suke neman gyarawa kaɗan ne. A mun yi ba da ƙarfi ga waɗanda gaskiya karatun suna da matsala don su gyara. To kuma mafi yawancinsu inda suka ɗan fi ƙarfi wajen karatun shine ƙananan surori na ƙasa, ko kuma in ce gajejjeran surori na ƙasa. To maimakon mu tai can sama, surorin da wani ma ƙila a rayuwar shi bai taɓa karanta su ba, kuma ya zamanto kenan kayan a zo inda yake ko inda ya san ɗin inda zai gyara, sai an ɗan ɗau lokaci, shekaru ma ƙila. Shine muka ce bari mu koma ƙasan, mu faro inda ƙila da yawan mutane za su fa'idantu da abin da za a yi ɗin, ba masana Ƙur'ani ba kaɗai, ba kuma waɗanda sun yi karatu har sun kai ga sama ba. In dai ƙa'ida ta tartibin Ƙur'ani za mu bi, tunda mun yi Fatiha, to yanzu Baƙara ya kamata mu shiga. To amma shiga Baƙara, ko da duk sati za ka yi feji ɗaya, to za ka daɗe kana a abin nan ɗan ƙalli, sai ka yi kusan shekara ko fiye da shekara kana ta karantawa baka sauke Baƙara ba, tunda duk sati kai feji ɗaya misali. To wannan kenan. To shine muka ga ya kamata mu koma ƙasan. To insha Allah, da yadda Allah, za mu fara, za mu ci gaba da karatun nan, za mu riga ɗaukar juzu'i juzu'i a ƙasa. Kenan misali yanzu yau za mu fara daga Amma, Suratun Naba'i, za mu yi ƙasa. In muka kai zuwa Nasi, sai mu ɗauko sama kuma, sai mu ɗauki wani juzu'i shi ma sai mu kammala shi, Suratul Mulk kenan ko Tabarakallazi, shi ma mun gama shi sai mu tai sama kuma mu ɗau wani juzu'in, Laqad Sami'a Allahu kenan ko Suratul Mujadala. To haka dai haka za mu ta yi insha Allah har lokacin da za mu ga Allah ya mu ainihin gamo da katar mu sauke Alƙur'anin baki ɗaya a cikin rayuwa insha Allah. So kamar yadda muka tsara dama za mu rubutawa, sannan kuma sai mu dawo mu tahlili na hukunce-hukunce da ke ciki, sannan kuma mu haɗi wuraren da muke ganin mafi yawancin mutane suna da matsala a kansu. Wannan kenan. To, sai mu fara.
Malam, bismillah malam, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Allahu akbar.
To wannan shine shafin farko na juz'in Amma, kuma shafin farko ko kuma farkon suratu Amma, suratul Naba. To da farko, kamar yadda muka bayani don mutane su fahimta, duk bayanan da za mu za su takaita ne akan riwayan Hafs an Asim. Riwayan Hafs an Asim, ba za mu fita daga wannan riwayan ba insha Allah. Za mu ƙoƙari a kiyaye wannan saboda shi ne kusan mafi yawancin abin da mutane masu koyon karatun Ƙur'ani a nan a wajajenmu suka fi amfani da shi. In Allah ya sa muna da rayuwa, ƙila wata ran mu zo mu yi wani shirin akan wata riwaya wadda kila muna da mutane, duk da akwai mafi yawancin mutane da suke amfani da riwayan Warsh, amma masu amfani da riwayan Hafsu ɗin sun fi yawa. Wannan kenan. Na farko dai ba a bayan isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim da Bismillahir rahmanir rahim, duk mun yi bayani akan hukuncin su a baya. Allah subhanahu wata'ala ce amma yatasaalun. Kaga na farko kana da a da ain, mafi yawanci muna cewa amma maimakon a. Amma yatasaalun. Sannan kana da mimun wadda take da shadda, ita kuma duk inda mimun take da shadda ana mata gunna ne, ma'ana za ka yi gunna harka amma yatasaalun. Sannan yatasaalun shi mana akwai madda, akwai ja, ma'ana za ka ja shi zai wuce harka biyu, za ki ce maddul wajib al-muttasil. Amma yatasaalun, za a ja wannan madda ko dai harka huɗu ko kuma harka biyar insha Allah. Sannan yatasaalun lun, shi ma ga maddul arid lisukun, mun yi bayanin ta a cikin suratul Fatiha. Ita ce madda wadda ainihin a ka'ida akwai wasali, akan wasali za a tsaya akan haraka ainihin kalmar ta kare, ko dai haraka ta fatha ko kasra ko dhamma, amma saboda ainihin wakafi da za a yi sai a tsaya kan ɗauri, shi yasa ake ce mata arid da sukun, wadda ɗauri ya bijiro ma. Wannan kenan. Sai aya ta gaba ya ce anin naba'il azim, anin naba'il azim. Nan ma akwai ain ka tana a, maimakon a, maimakon alhamza ka ce anin naba'i, sai a anin naba'il azim. Sannan gaba kana da nunin mushaddada wadda take mai shadda, kuma hukuncinta gunna kenan, zaka tsaya kai gunna har ka yi anin naba'il azim. Sannan kamar yadda muka yi bayani a can baya, duk inda Harafi mai ɗauri yake, a ɗaure shi katakam, kada a sake shi. Nan da yawa wasu sukan ce anin naba'il azim. Wannan ile ɗin da aka ce, to kaga an saki harafin yayi rawa, wanda bai kamata a haka ba, a ɗaure shi sosai. Anin naba'il il, anin naba'il azim. Sannan ma azim akwai ain, ba alhamza bace ba, a kiyaye. Maimakon al'a, maimakon ka ce anin naba'il azim, sai ka ce anin naba'il azim. Sannan za ita ma mafi yawanci suna karanta da za, azim, maimakon za. Ita harafin za harafi ne wanda yake fitowa idan aka sanya baki ko kuma kan halshe ya taɓa kan waɗannan haƙoran guda biyu na gaba. To idan an samu wannan, to nan ne mafitar za. Da ita da zal, kamar yadda muka yi magana a baya, zal, zal da ita da za duk mafitar su ɗaya. Bambanci, ita wannan tana da kauri, wannan kuma ba ta da kauri. A diba ga kamar yadda ake ganin harshe na haka, za, za da za, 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 za. To iyaka wannan tana da kauri, wacce kuma ba ta da kauri. Akwai sifofi da suka ainihin bambanta, kamar misali sifa ta ita kaurin da muke magana, isti'la, da kuma sifa ta itbaq, wanda ita kuma zal ba ta da shi, wanda in Allah ya ba mu dama wata ran za mu zo mu bayani akan waɗannan sifofin. Saboda haka anin naba'il azim, babban abin da dai za a gane shine harafin za ana sa shi da halshe, gaban halshe da kuma me, da kuma wannan kawuna na wannan haƙora na gaba, sannan kuma a kaurara. Anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Wannan aya ta gaba, alladhi shi ma zal ne ba zi ba. Da yawa suna cewa allazi, ba allazi yake ba, allazi, sai an fiddo za, an hiddo harafin zal mafitar shi, ma'ana harshe ya taba kawunan haƙora, ya zama an haɗa su, za, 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 kamar yadda za a gani. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Sannan alladhi hum fihi, hum fihi, a haɗe labba, a hiddo mim, a riƙe ta, sannan kuma a hidi fa. Kada a ce alladhi hum fihi, a alladhi hum fihi, hum fihi mukhtalifun. Sannan harafin fa shi kuma ya sha bamban da harafin fa. A larabci babu fa, Hausa ne muke da fa, ina tsammanin ko shi ma fa a Hausan, ina jin ba Hausa kowa da kowa bace ba. Ba Katsina yana da fa ko da fa, ba Sokoto yana da fa. To a larabci babu fa sai fa, fa, fa. Haka Alƙur'ani babu fa sai fa, fa. Sannan zai zama kenan fihi ba fihi ba, fihi, fihi, sai an fidda wannan iskai. Yanda ka san zaka hidda harafin F na Bature na haruffan Turanci, shine ita ma haka take. Fihi, alladhi hum fihi mukhtalifun. Sannan mukhtalifuna ba muktalifuna ba, ba ka bace ba wurin, kha ce wurin, sai an yi kamar za a yi kaki. Mukhtalifuna, mukhtalifuna, alladhi hum fihi mukhtalifun. Wannan kenan. Sai mu je ga aya ta gaba. Allah subhanahu wataala ya ce kalla sayalamun, kalla sayalamun. Wannan kalla sa ba tha ba kuma, sa, sa sin ce, ba tha ba kuma, ba kuma sa ba. Sayalamun. Sannan harafin ain shi ma nan a kiyaye, maimakon sayalamun, a sayalamun. Da zaka ce sayalamuna ka sa alhamza, to ka canza ma'anar baki ɗaya. Allah ya ce za su sani, kai kuma ka ce za su samu abin nan, za su shiga cikin raɗaɗi, ma'ana raɗaɗi zai same su na alamu kenan ko? To shi kuma wannan na ilmu ne, sayalamun, sayalamun, maimakon sayalamuna da alhamza. Saboda haka kalla sayalamun, a sa'in ya'lamun. Sai aya ta gaba, thumma kalla sayalamun. Thumma, tha, ita ma wannan tha ce Ba sa ba, ba summa ba, a thumma, sai an fiddo harshen nan da yanda aka yi harafin zal da za, ita ma wannan mafitar take.
Na'am.
Ita ma sai an ɗora harshen nan bisa wannan kawunan haƙora na gaba, tha, sannan a fidda ta. Thumma, thumma, sannan ga mimun mai shadda, kamar yadda muka ce duk inda mimun mai shadda take za a yi mata gunna, kenan zai zama thumma kalla sayalamun. Abinda muka ce a wajen sayalamuna wancan shine nan wurin.
Na'am.
Sai aya ta gaba, Allah subhanahu wataala ya ce alam naj'alil arda mihada. Alam naj'alil arda mihada. Alam naje, akwai jim nan wadda take da ɗauri. Jim mai ɗauri ita kuma tana da wani hukunci na daban ko wata sifa da ake ce ma sifa ta ƙalƙala.
Na'am.
Da jim da sauran harufa guda huɗu suna da wannan ainihin sifa ta ƙalƙala wanda ake masu hukuncin ƙalƙala idan sun zo, amma in sun zo da ɗauri, ba a kowane yanayi ba, in sun zo da ɗauri. Ita kuma ƙalƙala ba wani abu ne ba, maimakon a riƙe harafi katakam sai a sake shi ya ɗan wala kaɗan, mai ɗauri ne amma kuma sai a ɗan sakai ya ɗan wala kaɗan ba tare da kuma an yi mai wasali ba, a kaɗan za a ɗan kaɗa shi. Malamai suka ce ita kalkala ita ce ake ce mata harikul harf, kawai karkaɗa harafi ko yaya ne kaɗan juya shi. Maimakon alam naj'alil arda sai ka ce alam naj'alil arda mihada. An ga wannan? Sannan sai al arda, muna dai ƙara jawo hankali masu saurare cewa inda harafi yake a ɗaure shi katakam in ba na kalkala ba. Wannan kaga na kalkala mun yi bayani, harufa ne guda biyar, akwai qafun, akwai ta'un, akwai ba'un, akwai kuma jimun, akwai kuma dal. Su ne harufan kalkala. Su malamai suka hada su da suka rasu sunan qutubu jadi.
Na'am.
An ban manta ba wani yayi tambaya game da wannan a wancan satin da ya gabata.
To an yi rangwame kenan bayan ɗaure su ba.
Eh, su ba sai an kama matakan an riƙe ba.
Na'am.
So shine kalkala kenan, a dan suke su su dan motsa koya, amma ka ai masu wasali. Wannan kenan. To alam naj'alil arda, sannan kaga nan ba muna da hafi kamta aure na lam wanda muka shafe al arda, ba za ka ce alam naj'alil arda kamar yadda wasu suke cewa, a ka daure ta mataka. Alam naj'alil arda mihada, al arda dot, kada ce arda. In ka ce arda ka mai da shi dal kenan maimakon dot. Harafi ko kuma kalma al-ard da harafin dot ake karanta ta. Alam naj'alil arda mihada, mihada, sannan ƙarshen da kuma akwai madda, ita ma harka biyu wadda ake cewa maddul iwad, zaka ja ta ita kuma duk inda ka ga tanwini ainihin wasali sama guda biyu sannan ka tsaya a kai, to zaka yi wannan madda harka biyu. Yanzu nan ba za ka ce alam naj'alil arda mihadan, a sai dai ka tsaya akan madda saboda tsayawar da zaka, inda zaka wuce ne to wannan shine zaka sanya ita wannan ainihin nun ta tanwini. Misali alam naj'alil arda mihadan wal jibala autadan wa khalaqnakum azwaja. Kaga nan wurin na dora wannan nunin ta tanwini, amma in dai zan tsaya to zan tsaya akan madda, ita ce maddul iwad, ai iwadan an tanwin. Wannan madda ita ce za ta zama matsayin wannan tanwini. Alam naj'alil arda mihada, harka biyu kawai ake mata. To sai mu je ga aya ta gaba, Allah ya ce wal jibala autada. Wal shi ma nan ga lamu a daure ta, kada ce wale, wal jibala autada. Can gaba shi ma haka za mu ta ganin wannan madda ga tana har ƙarshen sura. Insha Allah za mu ta ganin ta duka har ƙarshen sura. Wal jibala autada. Sannan ta akwai waɗanda za ka ga sun takura ita ta ɗin, za ka ji kamar ta hito ca au ta ta. To wannan shi ma kuskure ne. A ta ta da sauƙi ta mun yi bayani inda take fitowa. Ita kuma in ka taɓa harshenka kan harshenka in ya taɓa dasa shi inda haƙora suka fito, nan.
Mm.
Ne zaka ji ta hita lafiya lau. Wal jibala autada. Sai aya ta gaba Allah ce wa khalaqnakum azwaja. Wa kha nan ma kha ba za ka ce ka ba ko ka, a kha kamar za ka yi kaki. Wa khalaqnakum azwaja. Sannan ga harafin qaf wanda mun ce yana cikin harufan kalkala, shi ma nan wurin ya zo da ɗauri. To maimakon a riƙe shi matakan ya kasa motsi, sai a ɗan bashi dama ya ɗan motsa, ko yaya a ɗan bashi allowance ya ɗan motsa. Maimakon wa khalaqnakum azwaja, sai a ce mi wa khalaqnakum azwaja. Khalaqnakum, khalaqnakum, ba kuma khalaqnakum a ɗora fatha ba, khalaqnakum, a ɗan sake shi koyaya ne ɗan motsa. An gane wannan? Sannan ita lam ɗin da ke tsakanin kha da kuma qa, to ita ma a kiyaye ta, dan in ba a yi da gaske ba, da kha da qa duka harufa ne masu kauri. To ta kuma ta zo tsakiyar masu kiba masu kauri, ita kuma siririya ce. To idan ba a yi da gaske ba, ita ma sai a kaurara ta. Maimakon wa khalaqnakum azwaja, to maimakon wannan sai a ce, sai ka ji ana mutum na karanta ta da wa khalaqnakum azwaja, yana kaurara lam maimakon wa khalaqnakum. Kaga ita ta zo tsakiya, to sai an kiyaye wannan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa khalaqnakum azwaja. Azwaja wannan zai ce, ba zal ba, ba kuma za ba. Az zai, az zai, ma'ana a hiddo ta, ba a hiddo harshe waje ba, aka hide ta a matsayin furucin zal ko kuma furucin za. Sannan tana da wata sifa da ake ce mata safir, zaka ji wata ziza haka, az z. Wannan zizai ana son ta sosai, amma kuma ka a danna ta, a danna ta sosai, az ta zamanto ta wahala ƙwarai. Amma dai a hiddo ta, ita ma riƙe ta ake sosai, ba ta cikin harufan kalkala. Wa khalaqnakum azwaja. Sai aya ta gaba Allah ya ce waja'alna nawmakum subata, waja'alna nawmakum subata. Sannan nan ma kana da harafin ain, maimakon waja'alna, waja'alna, a waja'alna bil ain, waja'alna nawmakum subata, waja'alna nawmakum subata. Sannan lam din da ke wurin ita ma a riƙe ta, inda lam take, inda tana da dauri, kamata katakan kare. Kaga nan ma zaka ji wasu suna ce waja'alna nawmakum subata, to ba haka ba ne, kuskure ne wannan, a riƙe lam kuma ga riƙe tambaye da wahala gaskiya sosai. Waja'alna nawmakum subata. Sannan sin a nan wurin ita ma ba tha ba, ba kuma sad ba, su a ji wannan ainihin wannan furucin na iskan nan, kada ta fito tha, kada kuma ta fito sa. Subata, ka ce subata ka sanya sad, in kuma ka ce subata shi ma ka sanya tha. Waja'alna nawmakum subata, subata. Waja'alna al-layla libasa. Allah subhanahu wataala ce waja'alna, shi ma irin waccan ne da muka bayani, al-laila, waja'alna al-layla libasa. Wannan masin sa kada ta zama sa, kada kuma ta zama tha. Waja'alna al-layla libasa, libasa. An fahimci wannan? Su wannan kenan. A mala ina ganin ba za mu iya yi da shafin nan ba.
Gaskiya ya lokaci ya ja da yawa.
So sai mu ba da dama, muna iya ba da dama.
Ni ma yanzu nake so in ce a ko da za a karasa muna iya buɗe a lambar waya ɗinmu domin la'alla wani ya kira kuma ya karatun ta nan sai a ƙara fitar da hukunce-hukuncen.
Eh, insha Allah. Ba matsala, in Allah da mun zo daga mun zo sati na gaba ko kuma karatu na gaba, Allah kai rayuwarmu, sai mu dasa daga inda muka fara, dan dama tahiyar mai nisa ce.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Ba tahiya ba ce da ake so cikin wata ɗaya, biyu, uku a gama ta.
Gaskiya ne.
Tunda abu ne wanda ake kila bai wuce awa ɗaya ba a rana. Da irin wannan dole ne sai a ɗauki lokaci.
Gaskiya ne.
Sai a yi haƙuri da abin da ya samu.
To, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da wannan shiri ne na mu kyautata karatun Alkur'ani mai girma wanda yake zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta HK Online TV. Yanzu insha Allahu za mu buɗe layukan wayanmu domin kuma ku shigo cikin wannan shiri ku yi karatu, malam ya saurare ku, a ya gyara muku ko ya tabbatar da ku, ko kuma ku ba mu shawara ko kuma tsokaci a cikin wannan shiri ta yadda za mu iya a ƙara haɓaka shi a samu kuma saƙon da ake so. Za ku iya kiran mu ta wannan waya 09025374245. Zan maimaita, za a iya kiran wannan lamba 09025374245. Malam, akwai wata kamar wani harafi da na ga yana yawan maimaituwa, kamar harafin ainun ɗin nan, kuma daga dukkan alamu da Allah ko dai muna Hausawa kamar yakan ba mutane da yawa wahala. Ba wata hanya mai sauƙi wadda za a ba mutane a matsayin kamar formula yadda mutum zai iya samun sauƙi wurin furcin shi, duk da suna ɗan bambance shi a wurin Alƙur'ani sun gansu wannan hamza ce, wannan ainun ce, amma wurin furcin yakan ba da wahala.
To, a Allah hakika ni dai ya ka abin da na sani da farko dai babban inda matsalar take zuwa shine shi harafin ain harafi ne wanda a cikin yaran mu babu shi.
Na'am.
So ka ko duk abin da aka ce a cikin yaran ka baka da shi, ka zo ka iya magana baka san shi ba, ka girma har kila ma kai shekaru, kila ma har an kai ga shekarun hurhura baka san wannan harafin, kai babu shi cikin yaran ka, baka magana da shi babu.
Gaskiya.
To yana da wahala kuma rana tsaka gaskiya a ce ka yi shi. To abin da aka yi gaskiya yawanci ƙoƙarin ganin an yi karanta daidai. Kullum mutum ya riƙa ƙoƙarin ganin ya karanta harafi daidai, ya je gaban maluma su ya karanta su ne gyara.
Na'am.
To yau da gobe, yau da gobe, dukkanmu duk wanda kaga ya iya da yau da gobe ya iya, amma ba da shi aka haihu mu saboda baya cikin yaran mu kwata-kwata.
Na'am.
Sannan shi wannan harafi harafi ne wanda yake fita daga makoshi. A makoshin kuma tsakiyar makoshi nan tsakiya inda wannan kullutin yake, nan wannan harafin yake fita.
Na'am.
Da harafin shi ain da kuma harafin ha nan suke fita.
Na'am.
Saboda haka za ka iya sanin mafita, amma iya hiddo shi daga mafitar kuma sai ka je gaban malamai sun abin. Kuma kamar yadda ka yi roƙa, fomilar da zan ba da ba wata formula ba ce illa to bismillah.
Malam, ga wannan Na'am. Barka da shigowa wannan fili na mai kyautata karatun Alkur'ani. Kuma in kana biye da mu za ka ji inda malam ya karanta, kamar ya karanta aya 30 ne a wannan sura ta suratu Annaba ko Amma, wacce ita ce farkon juz'i na ƙarshe na Alkur'ani mai girma. Ba mu sani ba, karantawa za ka yi malam ya ji ka?
A'a, na je kira wani domin jaddada godiyarmu wannan kafa zama kamar wani shiri ne da aka fara wanda ya kuma gaba ɗaya a kafafen yaɗa wannan zamani kuma tana ƙoƙari su ga tana yaɗa fasaha, amma Allah ya taimake mu da shi muna yaɗa karatun Alƙur'ani da girma yadda ya kamata a karanta shi da kuma ƙa'idodin shi.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai.
Na'am. Na'am.
Lafiya ne daga nan wato
Masha Allah. To malam ya ji, kuma ita hukumar wannan gidan talabijin ita ma ta jika, kuma ita ma tana godiya. Allah ya saka da alkhairi. Malam, shi wannan nuna godiya ya dangane da yadda ake gabatar da wannan shiri, ya ce kusan shine na farko dai za a iya cewa wanda ake yi a nan kusa-kusa. Malam, in dai mun yi tsokaci akan yadda kai karatun nan, akwai wani wuri kamar za ka ji su wannan harafin ha'un da kake cewa ha ƙarami, wani sai ka ja cewa halakanakum ko irin makamancin wannan dai, kamar ya sa kuma ka ta ƙoƙarin abin ga amma abin yayi. Yanzu mutum wannan in ya faɗi haka zai iya canza ma'ana ko kuma wani abu makamancin wannan.
Zai iya canza ma'ana. Akwai abubuwan da da ka canza harafi daga furucin shi zai baka wata ma'ana.
Na'am.
Yanzu misali kamar da ka ce wa halaqnakum, akwai ainihin kalmar wa khalaqnakum ce Allah subhanahu wataala ce mun halicce ku.
Na'am. Na'am.
Wa khalaqnakum azwaja, muka halicce ku aure aure, ma'ana mace da miji. To kai kuma sai ka zo ka ce wa halaqnakum, kalma halaqa shine aski ke. Wa halaqnakum ma'ana muka aske ku, miji da mata, to da maza da mata. So kaga ma'anar ta canza, kuma ba ta da mata tashi canza, ya ta ba da wata ma'ana wadda take mara kyau, ma'ana mara kyau wadda ba ta da wani asali ko kuma ba ta ma da daɗin ji. Shi ne dalilin da yasa ake ta ƙoƙarin a karanta Alƙur'ani. Allah zai iya ma uzuri yayin da kake neman sanin ya zaka karanta in ka yi kuskure, amma gaskiya Allah ba zai maka uzuri ba ka karanta, kana karanta Alƙur'ani da kuskure kuma baka neman sanin ya zaka koya. Wannan uzurin da Allah zai maka shine ko da ka canza ma'ana ta Alƙur'ani, za a yi ma uzuri in kana neman ilimin shi, ilimin sanin ya za ka karanta shi. Dalili shine kuma babu wani dalili, ba wata hujja, baka da wani abu da zaka dogara ka kafa ma kanka hujja da cewa wai ai ya halatta ka karanta Alƙur'ani bayan da aka saukar da shi. Baka da wata hanya, baka da wata hanya da zaka bi wadda zaka iya kafa ma kanka hujja cewa kai ai yanda ka koya ɗin nan ka san ba daidai ka koya ba, amma kuma zaka karanta Alƙur'ani a yanda kake so. A'a, me ya dalili? Saboda shi Alƙur'anin nan Allah ya saukar da shi balaraban Alƙur'ani. Tunda Allah ya ce da larabci ya saukar da shi, to kai ma ka karanta shi da larabci. To kuma ya za a karanta shi da larabci? Shine ka karanta shi da ainihin haruffan larabci da suka zo a cikin shi. To kaga yanzu kamar maganar da kai, kha a larabci ba ɗaya take da ha. Da a larabci da khalaqa da halaka kowane yana da ma'anar shi. To kaga da kayi wannan kaga ka canza ma ainihin Alƙur'anin Allah ainihin ma'ana. Sannan kuma in ba neman ilimi kake akan wannan ba, kuma baka da hujjar da zaka ce ainihin iyaka abin da na sani.
Allah ya kiyashe mu, Allah ya kyauta.
Amin.
A malam, wannan dai kusan za a iya cewa shine ƙarshen wannan shiri, tunda babu wanda ya kirawo a halin yanzu, amma dai akwai kiraye-kiraye da aka yi a kan wancan shiri na wancan satin, ƙarƙashin ita wannan ɗauka da aka yi ta wancan satin. Mutane bayan godiya, daga cikinsu akwai masu cewa tunda malam yana huɗuba, yana hawan mumbari, kuma al'umma da yawa suna sauraron shi, gaskiya ba kowa ba ne wannan hanya da aka yi ta yaɗa wannan program ɗin ya san da shi. Ya kamata malam ya ƙara amfani da wannan damar ya yi kira ga al'umma, domin gaskiya za a fa'idanta, kuma in dai mutum ya san da shi ba zai so a yi wani program ba tare da shi ba.
To alhamdulillah, na san akwai kafofi dama da ake yada wannan abu kuma da ake sanarwa a kan shi. Inda yanzu kusan rayuwar ta koma social media, nan ake ta ganin abubuwa da kuma da kuma. To amma insha Allah wannan kira da aka yi za mu diba mu gani abinda za a iya yi, ko da a masallaci wurin karatuka ko kuma wurin huɗu bai za a iya, ba laifi ne a yi kira game da wannan insha Allah.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu jali za mu shirin wanda shi ne lokaci ba mu dama kawo muku. A insha Allahu, in Allah ya kai mu sati mai zuwa akan lokaci, za ku ji mu da ci gaban wannan karatu na mu kyautata karatun Alkur'ani mai girma. A madadin shi malam, wanda kuma shi ne babban wanda ya ba da gudunmuwa wannan shirin ya kammala kuma ya zo muku, da kuma injiniyoyinmu wanda suka yi ƙoƙari suka dage wurin kawo muku hoto da sautin wannan shiri, musamman shi shugaban injiniyoyin, a injiniya Umar El Bashir, da masu mara masa baya, da kuma sauran ma'aikatan gidan talabijin na Haske Online TV. Ni Jamilu Sani Muhammad da na gabatar da malam nake cewa mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alherinsa. Assalamu alaikum.